Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman jerin jadawalin 'yan wasa mutum 30 da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ta fidda wanda za su yi takarar neman lashe kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2024. Muna ɗauke da wannan cikakken jadawalin 'yan wasa. A gefe guda akwai jadawalin jerin 'yan wasa da za su yi fafutukar neman lashe kyautar Kopa Trophy, wanda kyauta ne da ake ba matashin ɗan wasa ɗan ƙasa da shekara 21 da ya fi taka rawar gani a nahiyar Turai da ma duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Za mu dubi wannan jadawali mu gani shin su wane ne aka fidda wanda za su yi takarar neman lashe wannan kyauta a nahiyar Turai. Kazalika muna ɗauke da cikakken jadawali na jerin masu tsaron raga wanda za su yi fafutukar neman lashe Yashin Trophy, wanda shi ne kyautar da ake ba fitaccen mai tsaron raga a wannan biki da ake a kowane shekara dangane da bada wannan kyauta na Ballon d'Or a duniyar ƙwallon ƙafa. Bayani guda ɗaya shine an fidda wannan jadawali kuma muna ɗauke da cikakken bayani shin yaya ne za a jefa ƙuri'a dangane da wannan kyauta na Ballon d'Or ƙwarai da gaske wanda za a ba da shi a watan Oktoba mai zuwa. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona musamman kan raunukan 'yan wasanta Gavi ne, Fermin Lopez da kuma ɗan wasa Frenkie de Jong duka na cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. A sansanin Real Madrid ma akwai bayanai kan furucin da ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ta Real Madrid yayi a wannan mataki. A Arsenal muna ɗauke da bayanai kan Raheem Sterling tunda za mu dora daga inda muka tsaya ne kan bayani na ƙungiyar ta Arsenal. Daga bisani kuwa za mu dubi jerin bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan matakin, wanda tabbas za mu gani shin ta ina ne Enzo Maresca zai bi domin ganin cewa ya fito da iyakar iyawan tawagarsa a wannan mataki. Amma dole mu faro ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ko don wato Kabiru Hamada a daidai wannan lokaci na ƙungiyar ta Arsenal da ya tura mana saƙon data, muna godiya 100% a daidai wannan gabar Kabiru Hamada da sakonka, kuma akan datan ka muke zo na dole mu faro daga sansanin ƙungiyar ta Arsenal wanda mun ji ba'asi daga bakin magoya bayan Arsenal daga sassa daban-daban. Ƙwarin gwiwar su ya burge ni ga maka, suna da ƙwarin gwiwar cewa wannan shekara shine shekaran su na cewar za su iya girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na bibiyi bayanai daga sassa daban-daban musamman a sansanin su a shafin WhatsApp. Na ji sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ƙwarin gwiwar sai bayyana, Kabir direban trailer ma gashi ma shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal ta ko ina su da sirruta. Kowa bayanin sa dai ya kare akan mataki shin ta ya za a yi ƙungiyar ta Arsenal ta lashe wannan kofi, kuma duka sun bayyana ƙwarin gwiwar su gabaki ɗaya akan wannan yunkuri da suke na ganin cewar ƙungiyar ta Arsenal a ƙarshe ta tsira da wannan kofi na gasar ajin Premier. Amma dukansu ba wanda ya gudu daga bayanin cewar ba su da wani ɗan wasa lamba 9 wanda zai cece su a lokaci mai muhimmanci wanda suke buƙata, kamar yadda Erling Braut Haaland yake wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wasannin da take murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayani guda ɗaya shine a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙwarai akwai jerin lamba 9, amma kamar yadda shugaban magoya bayan ƙungiyar ya faɗa, ni akwai wani kalma da ya amfani da shi da Hausa wanda abin ya ɗan kwanta min. Abin ya ɗan kwanta min ƙwarai da gaske dangane da wannan bayani da yayi. Menene ce ni kam na manta, amma dai akwai wani bayanin da yake tabbatar da cewa ba su da wannan lamba 9 kamar irin Erling Braut Haaland a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wanda zai fito ya ba su gudunmawar da suke buƙata a lokaci mai muhimmanci, tunda mun ga misali kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. A sansanin Arsenal idan muka ajiye waɗannan bayanai a gefe a wannan mataki, bayanan da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar sun tabbatar da cewa dan wasan Raheem Sterling yana atisaye ƙwarai da gaske akan matakin da ya dace, kuma kamar yadda mai horas da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wato Mikel Arteta ya tsammani, duk da cewar ɗan wasan a kwanakin baya bayan nan bai murza wasanni ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kafin ya bar ƙungiyar, inda a halin yanzu ɗan wasan dai ya kama aiki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, jira kawai yake a dawo domin ganin cewar ya fara taka leda a matsayinsa na sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda suka karɓa aro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. An riga an sanya sunansa a cikin jerin jadawalin 'yan wasa da za su tunkari gasar cin kofin zakaru wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kakar, wanda babu shi a Chelsea ma, magana ta gaskiya kenan, tun daga shi yanzu ya zo Arsenal ya tsinci kansa a ƙungiyar da take murza wasanni a gasar cin kofin zakaru ko ba komai aika ta kai ne. A sansanin ƙungiyar ta Arsenal din kazalika, Arsenal fa ba wasu kuɗaɗe ma masu kauri za ta biya na albashin ba. Babu wani kuɗi da ta biya na ɗaukan wannan aro, kawai ta raba Chelsea da ɗan wasan da bata buƙata ne, kuma a gefe guda kuɗin da Arsenal ɗin za ta biya ba ma rabin albashinsa da muke tsammanin cewa shine abin da Arsenal ɗin za ta biya ba. A dama albashin nasa euro fam miliyan 16 ne. Fam miliyan 16 Arsenal za ta biya fam miliyan 6 ne, Chelsea ta biya fam miliyan 10.
Aga dai Chelsea da asara, saboda Allah dan wasa ma baya buga muku na biyan sa albashi. A yana buga muku ma kuna biyan sa albashi duk ku kadai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na ga maka. To a cikin fin miliyan 16 kun biya 10 kan ai ku cika ta shidan kawai ma fi muku. Kuma yanzu in kun haɗu shikenan sai buga wasan ya ci ku ko? Kai, ya ga maka ana tsiya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kwarai ku da gaske ni a gasar Premier ne ba a buga wasanni kan mako a gasar La Liga idan aro aka ba da kai a gasar Premier ne. Gasar Premier ne ba zai buga ba in za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, amma na so ya buga wasan dan ya nuna musu abin da suka rasa. Amma abin da zan gaya maka guda ɗaya shine ko Raheem Sterling a wannan kakar yana fafutukar samun riga ne a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila, musamman a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Gashi an ka sabon mai horoswa kuma daga yanzu ne lissafin zai fara, saboda za a karkare wannan kakar ne a shekara ta 2025, kuma a nan kowane mai horoswa ya fara tankaɗe da rairaya, shin wane ne da wane ne zai ɗauka domin ganin cewa sun dangana sun murza masa wasanni a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ƙwarin gwiwar Raheem Sterling kenan a wannan mataki, ba wai ya taɓa lashe gasar ajin Premier ko kuma yana fafutukar neman lashe gasar cin kofin zakara, zai buga ƙwallo da zuciya guda ne domin ganin cewa ya samu gurbi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila, jerin tawagar 'yan wasan da za su tunkari gasar cin kofin ƙwallon gaba ta duniya na shekara ta 2026. Ba an ji wannan bayani a gefe, dama yau Chelsea za mu shiga ƙwarai da gaske mu ji bayani dangane da ƙungiyar ta Chelsea. Amma kafin sannan mu dangana shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa don jin bayanai dangane da jerin tawagar 'yan wasa da aka fidda wanda za su yi fafutukar neman lashe kyaututtuka manya-manya har guda uku da ba kyautan gwarzon mai horoswa fitacce a shekara ta 2024. Jerin 'yan wasa, mu faro daga ɓangaren 'yan wasan ƙwarai da gaske. Kan gaba daga cikin wannan jadawali akwai Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kamar yadda kake gani, yayin da bayan shi ku akwai jerin 'yan wasa irin su Martin Odegaard, hakan Calhanoglu na Inter Milan, Dani Olmo na Barcelona, Dani Carvajal, Cole Palmer na Chelsea, Ruben Dias, Declan Rice, Dolberg na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, Rodri na Manchester City, Phil Foden shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Antonio Rudiger, ga Grimaldo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, Bukayo Saka na Arsenal, Erling Braut Haaland, William Saliba, Mats Hummels, Federico Valverde, Harry Kane, Vinicius Junior, Toni Kroos, Vitinha, Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, ga Nico Williams, ga Emiliano Martinez, Florian Wirtz, Lautaro Martinez, Granit Xhaka, Kylian Mbappe da kuma Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A daidai wannan lokaci jerin tawagar 'yan wasa mutum 30 kenan da za su yi fafutukar neman lashe wannan kyauta na gwarzon fitaccen ɗan wasa a nahiyar Turai da ma duniya baki ɗaya, wato Ballon d'Or kamar yadda aka saba bayarwa. Kamar yadda ka sani an yi sauye-sauye dangane da wannan kyauta ko shakka babu, wanda za a ba da kyautar ne kamar da ka sani a ranar 28 ga watan Oktobar 2024 mai zuwa. Kuma sauye-sauyen da aka samu shine a baya jerin 'yan wasan idan aka zaɓe su ba wai rawan da suka taka na shekara guda ne kaɗai ake zama a yi nazari akai tare da jefa ƙuri'un ba. Kuma a baya jerin ƙasashe guda 180 na farko a jadawalin hukumar ƙwallon kafa ta duniya su ne suke jefa ƙuri'a dangane da wannan kyauta. Amma yanzu an ba da dama ne wa jerin ƙasashe 100 na farko a jadawalin hukumar ƙwallon kafa ta duniya wanda za a ba su damar jefa ƙuri'a dangane da ɗan wasan da ya fi taka rawar gani a shekara ta 2024 kacal. Dan dama lissafin daga ranar 1 ga watan Agustan 2023 ne zuwa 31 ga watan Yulin 2024 shine abin da za a tankaɗe a rereye domin ganin cewa an zaɓi ɗan wasan da ya fi taka rawar gani a wannan lokaci. A wannan lokaci an murza gasanni daban-daban, gasanni cikin gida na League League, gasar Premier, La Liga, Bundesliga, Ligan duka an buga su. An buga gasar cin kofin zakaru, kazalika an fafata a gasar cin kofin Euro tare da gasar Copa America. Jerin ƙasashen gabaki ɗaya sun fafata wasannin su na neman lashe Super Cup na cikin gida duka, wanda an samu zakaru daga sassa daban-daban. Kuma an fafata a ƙananan kofuna ko shakka babu, wanda duka har da su a cikin wannan lissafi. Amma manya daga cikin su shine wannan gasa na cin kofin league na cikin gida, wato su Premier su La Liga kenan, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai Champions League a turanci, kazalika da kuma gasar cin kofin Euro da aka buga na nahiyar Turai da ma gasar cin kofin Copa America. Su ne suka fi tasiri tare da nauyi dangane da rawar da jerin 'yan wasan suka taka. Kuma a cikinsu za a yi amfani da wannan lissafi domin ganin cewa an zaɓi gwarzo fitaccen ɗan wasa guda ɗaya tak wanda za a bashi wannan kyauta na ƙwallo ta zinari a wato ranar 28 ga watan Oktobar shekara ta 2024. Bayanin da zan gaya maka shine akwai jerin 'yan wasa da dama wanda Ba wai Vinicius Junior da Kylian Mbappe ya kamata mu mai da hankali aka ba in har da wannan abin za a yi lissafi. Dan Jude Bellingham ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a shekarar da ta gabata, Vinicius Junior ma ya taka rawar gani a shekarar da ta gabata. Wanda shi Jude Bellingham na ƙungiyar ta Real Madrid kakan wasan da ta gabata, kamar da ka sani, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 13, ya kuma zira ƙwallaye 23 da kansa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayan nan ya taka rawar gani a gasar cin kofin Euro tare da zira ƙwallaye biyu, ya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai tare da Real Madrid, ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya duka tare da ƙungiyar ta Real Madrid, ya kuma kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin wato Euro kenan na nahiyar Turai, wanda jerin 'yan wasa daban-daban tare da ƙungiyoyi daban-daban suka fafata domin ganin cewar an samu 'yan wasa wanda za su yi fafutukar neman lashe wannan kyauta ƙwarai da gaske. Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ma bai kamata a bar shi a baya ba, dan ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea duk da cewa shi a ƙarshe bai tsira da kowane kofi ba, amma rawar da ya taka rawa ne da ya kamata a jinjina masa, tunda ya zura ƙwallaye sama da 20 tare da ba da tallafi sama da 10 duka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dole ne ya shiga cikin wannan tawaga, kuma ba abun mamaki ba ne ganin sa a cikin wannan tawaga Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea idan ka dubi lissafin yadda yake ƙwarai da gaske a wannan mataki dangane da waɗannan jerin 'yan wasa, musamman ma shi karan kansa dan wasa wato Cole Palmer na ƙungiyar ta Chelsea. A gefe guda a sansanin Manchester City na faɗi ɗan wasa Rodri, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake sa ran cewa yana iya lashe wannan kyauta ta Ballon d'Or. Rodri idan muka ce za mu lissafa shi da yawan ƙwallo da aka zira da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo, ba kyauta masa ba, saboda shi ya ma fi kusa da ɓangaren tsare gidansa akan kai hari na abokan karawa. Amma duk da haka fa ba a bar shi a baya ba, dan ya zira ƙwallaye 9 wa Manchester City a wannan shekara guda da ta gabata tare da zira ƙwallo ɗaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya a gasar cin kofin Euro. Jimilla ya kai ƙwallaye 10 kenan tare da tallafi da ya bayar a sansanin Manchester City aka zira ƙwallaye 14 a wato wasanni daban-daban da ya murza ƙungiyar ta Manchester City ko shakka babu. Wanda ya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya lashe gasar cin kofin Euro ta nahiyar Turai duka shi kaɗai. Kuma a wannan shekara rashin nasara ga baki ɗaya a wasannin da ya murza guda huɗu ne kacal wa City da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. Maye ne na buga a jarida an gaya maka, ban ji mamaki ba da daga sunansa a nan, kuma dama mun yi tsammanin zai shiga. Sai Phil Foden shi ma na ƙungiyar ta Manchester City, wanda Foden shi ma ba da gudunmawa 100% wajen lashe wannan kofi na wato Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwallaye 27 ya zira, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 12. Lambobi ne masu magana duka 'yan wasan suke da shi idan ka dubi lissafin yadda yake a wannan mataki, wanda duka Jude Bellingham, Rodri, Cole Palmer da ma ɗan wasa Phil Foden duka ya kamata a sanya su a matsayin jerin 'yan wasa da ake ganin ɗaya daga cikinsu yana iya lashe wannan kyauta ta Ballon d'Or a shekara ta 2024 a watan Oktoba mai zuwa a daidai wannan lokaci, in har lissafin gaske ake a wannan mataki. A sansanin City ɗin har yanzu ga ɗan wasa Erling Braut Haaland, masanin raga, ƙwararre wajen taɓa zare, wanda a halin yanzu da yanzu yana kan dawo. Duk da yanzu an shiga sabon lissafi ne dangane da shin wane ne ɗan wasan da zai lashe kyautar Ballon d'Or kuma na shekara ta 2025, amma ko kakan wasan da ta gabata Erling Braut Haaland yana jinyar rauni, amma duk da haka ya zira ƙwallaye 38 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 5 a kakan wasan da ta gabata, wanda ɗan wasa ne wanda shi ma ya ba da tallafi ƙwarai da gaske wajen ganin cewa City ta tsira da kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasan da ta gabata idan ka duba lissafin yadda yake a wannan mataki. Kazalika akwai ɗan wasa wato William Saliba na Arsenal, wanda shi ma ba da guduma 100% ƙungiyar ta ƙare a mataki na biyu, ya tallafa ƙasar Faransa ta yi dogon tafiya. Akwai Bukayo Saka, wanda shi ma ya zura ƙwallaye kusan 20 a gasanni daban-daban da ya murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Euro, inda ya taɓa zare sau biyu a ƙungiyarsa ta wato Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila kai afuwan a wannan gasa na cin kofin Euro. A gefe guda akwai gwani shi ma a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila idan aka zo ga maganar taɓa zare. Harry Kane kenan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, wanda ya zira ƙwallaye uku a gasar cin kofin Euro, ya kuma zira ƙwallaye 44 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a gasar cin kofin Bundesliga da ma gasar cin kofin zakaru baki ɗaya. Ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 12 a kakan wasan da ta gabata da kuma shekara gabaki ɗaya a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern. Amma matsalar shi ma shine ba shi da kofi ko guda wanda zai Iya nuna domin ganin cewar ya dora akan skillinsa dan ya tallafa masa wajen ganin cewar ya tsira da wannan kyauta ƙwarai da gaske na wato Ballon d'Or din kenan idan ka duba lissafin yadda yake. Mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duk da cewar mun je mun ji bayani dangane da Jude Bellingham. Akwai Vinicius Junior wanda shi ma gagarumin dan takara da zai yi neman lashe wannan kyauta na Ballon d'Or. Tunda duk da raunukan da ya fama da su shekarar da ta gabata, ya zira ƙwallo 24 wa Real Madrid, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 11, ya girgiza gasar cin kofin La Liga, ya ɗaga gasar cin kofin Zakaru, ya ɗaga gasar cin kofin Spanish Super Cup a tsakiyar shekara, wato wannan kakan wasa watan Janairu shekara ta 2024 da muke ciki kenan tare da Jude Bellingham. Dan wasa Vinicius Junior ya zira ƙwallo a gasar cin kofin Copa America, amma kungiyarsa bata kai bantanta ba a wannan gasa na cin kofin Copa America ƙwarai da gaske. Akwai Toni Kroos shi ma na sansanin ƙungiyar ta Real Madrid wanda yanzu ya jingina takalma, amma kakan da ta gabata ya taka rawa, musamman ƙwallo guda ɗaya tak da ya zira wa Real Madrid tare da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallaye 10 a kakan wasan da ta gabata a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, wanda shi ma ya lashe manya-manyan kofuna a cikin sansanin ƙungiyar, kuma ana ganin yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa wanda za su yi fafutukar neman lashe wannan kyauta na Ballon d'Or a shekara ta 2024 da muke ciki idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan gabar. A gefe guda akwai ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ƙasar Faransa da kuma PSG, ɗan wasa Kylian Mbappe. Mbappe ma fa yana da lambobi, ƙwallayensa 44 ya zira, ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 10 a gasar cin kofin Liga da kuma gasar cin kofin zakaru wa PSG jimilla. Ya lashe gasar cin kofin Liga na cikin gida a ƙasar Faransa, ya kuma samu nasarar tallafa ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin Coupe de France kafin ya bar ƙungiyar. A gasar cin kofin Euro ya zara ƙwallo ɗaya tak, ya ba da tallafi an zara ƙwallo ɗaya tak a wannan gasa da ya murza kungiyarsa ta ƙasar wato Faransa a daidai wannan lokaci. Yana da lambobi shi ma masu kyau wanda idan ya lashe wannan kyauta ba za mu ji mamaki ba tunda kyautar su ne ta cikin gida. A gefe guda akwai Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, matashin ɗan wasa mai shekara 17 a halin yanzu wanda yake taka rawar gani a duniyar ƙwallon kafa tun kakan wasan da ta gabata zuwa gasar cin kofin Euro da ma farkon wannan sabuwar kakar da muke ciki. Dan Lamine Yamal ya kasance dan wasa wanda ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 9 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a kakan wasan da ta gabata. Ya zira ƙwallaye 7 wa ƙungiyar ta Barcelona. A gasar cin kofin Euro ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 4 yayin da ya zira ƙwallaye ɗaya tak a wannan gasa na cin kofin Euro wa ƙungiyar ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Duka dai jadawali ya kammala, sai dai mu dakon 28 ga wata kawai mu ji wane ne ya samu nasarar lashe wannan kyauta. Amma a duk inda aka ce maka ƙuri'a za a jefa, to a nan matar take kada mijin. An koma matakin da wanda aka fi sani shine zai lashe wannan kyauta. Duk da wannan shine karo na farko da ya zama da cewa an fidda jadawalin 'yan wasa da za su yi fafatukar neman lashe wannan kyauta, ba Cristiano Ronaldo, babu Lionel Messi, kuma an cire duk wani bayani da ya shafi maganin abin da kai a baya. Yanzu kawai abin da mutum yi shekara guda ne daga wannan 1 ga watan Agustan 2023 zuwa 31 ga watan Yulin shekara ta 2024 shine kaɗai lokacin da za a duba kuma a tarkaɗe a rairaye don a samu ɗan wasa guda ɗaya wanda za a bashi wannan kyauta a daidai wannan lokaci. Duk dai hasashen ya ƙare: Vinicius Junior, Jude Bellingham, Rodri na Manchester City da Dani Carvajal. Duk da Abdullahi na Bala Special su yana ce mu shi Vini ne zai ci. Ina ga maka Jude ne zai ci wannan kyautar. Kuma mu zuba mu gani. Zai yi wuya saboda mun san Florentino Perez Ogani zai raka. Mun san wannan kan jazaman ne zai raka, dan bayan da za a shi dan wasan sai takara kuma ya ci har yana da mutane biyu da za su yi wannan takara bai raka ba. Muna da tabbacin cewa zai raka dan ya saba halinsa ne. Yawa maganar gaskiya muke ni da ku a wannan matakin. Amma kuma akwai 'yan jarida na ƙasar Ingila wanda suna yin iya ƙoƙarin su dan su ɗauki nasu su goga mutane a fuska, ya zama da cewa duk inda aka gifta shi ake gani. To ina ga abin da zai tallafa Bellingham kenan, saboda dama yana da can mai wuyan ya samu nan ne, in ya samu shi kenan zai lashe wannan kyauta cikin kwanciyar hankali. Kuma gashi shi ya kai ka wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro. Vini tun yaushe aka kore shi a gasar cin kofin Copa America, wasannin dab da na kusa da na ƙarshe quarter final. Ko a nan ma Skillings ya tashi a wannan matakin. Amma bari mu zuba ido kan lamarin mu gani. Wannan shi ma Vini ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Lokacin da Jude Bellingham ya kare ya ƙone, raunuka sun dame shi, akwai rauni a kafansa, akwai rauni a kafadansa. A wannan lokacin da shi kuma Vini ya daga rauninsa ya kama wuta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ku tsaya mu je shagon Bala Special Suya mu dawo, sai kuma mu dangana sauran bayanai, musamman kyautar gwarzon matashin dan wasa, kyautar fitaccen mai tsaron raga da kuma fitaccen mai horaswa a nahiyar Turai da ma duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya a shekara ta 2024.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu makale a sansanin ƙungiyar kwanci sharkutar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai, sharkutar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, wato inda ake ba da wannan kyauta na Ballon d'Or. Dan ba kyautar ta Ballon d'Or ne ba kaɗai, an gunguje kyaututtukan kuma ana ba da kyautar fitaccen mai tsaron raga, gwarzon matashin ɗan wasa da kuma ƙungiyar da ta fi taka rawar gani a shekara, wanda yanzu an fidda jadawalin jerin ƙungiyoyin ƙwarai da gaske kuma za mu dube su ko shakka babu. Amma mu faro daga ɓangaren matashin ɗan wasa. Akwai jerin matasan 'yan wasa da aka ɗiba 'yan ƙasa da shekara 21 wanda shine ake zaɓa kuma a dirje a ba da kyautar gwarzon matashin ɗan wasa wanda ya fi taka rawar gani. Pau Cubarsi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ƙasar Spaniya shine kan gaba a cikin wannan jadawali. Alejandro Garnacho na ƙasar wato Argentina da Manchester United, Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ƙasar Turkiya. A gefe guda akwai wato Konate a daidai wannan lokaci, Karim Konate kenan wanda shi ma ya samu kansa a cikin wannan jadawali, Kobbie Mainoo na Manchester United, Joao Neves na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, PSG da kuma ƙasar Portugal, yayin da akwai Savinho na Manchester City, akwai Mathys Tel na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, akwai kuma Lamine Yamal da kuma Warren Zaire Emery na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG duka a cikin wannan jadawali. Sai na tsaya na ga muku wanda zai ci kyautar ne? Haba mallam, wanda yayi gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ba sai na gaya muku ba, kun san wane ne zai ci. Wanda zai ci kyautar Golden Boy da wannan Kopa Trophy din mutum ɗaya ne. Yawa kuma shekaransa 17 shine ma kusan ƙarami a cikin su gaba ɗaya. Lamine Yamal sunansa. In ka je Barcelona ka duba wannan mai lamba 19 da yake wargaza mutane lissafi duk lokacin da ya saka riga ɗaure takalminsa, ka ɗauki kyautar ka bashi tun kafin a zo. Ƙuri'a za a jefa kuma duk cikinsa an fi saninsa akan kowa daga cikinsa a daidai wannan lokaci. Saboda rawar da ya taka a gasar cin kofin Euro wannan kakar an sanya ido a kansa kuma yana ba mara kunya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Lokaci zai tabbatar da komai. A gefe guda, a dangane da jerin fitattun masu tsaron raga, kyautar Yasin Trophy ƙwarai da gaske kyauta ne wanda aka sanya jerin jadawalin masu tsaron raga, wanda tun a farin farko dai akwai sunan mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Portugal Diego Costa, akwai Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, akwai Lunin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Mike Maignan na AC Milan, Akwai kuma ɗan wasa Giorgi Mamardashvili, sabon ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta saya a kasuwar da ta gabata, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Georgia. Emiliano Martinez na ƙasar Argentina da Aston Villa, Unai Simon na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya, akwai kuma Yann Sommer na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta a daidai wannan lokaci Bayern Munich, wanda ya tallafa ƙungiyarsa ta ƙasar Switzerland a gasar cin kofin Euro, gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai kenan da aka murza a wato shekara ta 2024 nan ƙwarai da gaske. Jerin fitattun masu tsaron raga kenan, kowa ya ci ya yi kansa, ya yi ƙoƙari, amma dai na fi tunanin Emiliano Martinez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, wanda ya lashe gasar cin kofin Copa America gaskiya, dan shi wannan gasar da ake buga yana tallafa masa, yana taka rawa a bangarori daban-daban ƙwarai da gaske. A gefe guda kazalika a wannan mataki akwai jadawalin fitattun masu horaswa wanda aka fidda, kuma kan gaba a cikin wannan jadawali kamar da kake gani akwai mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, oh Bayer Leverkusen, na ga an ci su masu tun kafin aje ko ina gasar Bundesliga. Carlo Ancelotti na Real Madrid, Luis de la Fuente na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya, akwai Gian Piero Gasperini na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, Pep Guardiola na Manchester City da kuma Lionel Scaloni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, wanda su ne jerin masu horaswa da za su yi takarar neman lashe wannan kyauta ƙwarai da gaske na fitaccen mai horaswa. Duka su sun lashe kofuna, kowa ya ci gaskiya aka bi, dan ba a isa a ba da kyautan kowa ba ne, amma da zan ci duk ku raba musu da sun cancanta. Wannan ya lashe gasar Bundesliga, wannan ya ci gasar Premier, Ancelotti gasar Zakaru da gasar La Liga, ga De La Fuente gasar Euro, ga Scaloni gasar cin kofin Euro. Kowa ya ci kofi a cikin su kuma ya cancanci tsinci kansa a wannan mataki, kowa aka ba cancanta. Gashi ma Xabi Alonso, wanda kungiyarsa ta taka rawa ƙwarai da gaske, ta shafe kakan wasa guda kaf, sau ɗaya aka doke ta a wasan ta na ƙarshe da ta murza a wannan kakar. A gefe guda jerin fitattun ƙungiyoyi wanda a wannan matakin aka bayyana cewa ɗaya daga cikinsu za a zaɓa a matsayin fitacciyar ƙungiya, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, akwai Girona, Bayer Leverkusen, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. In ni ne Girona zan ba, saboda Girona ba a san ma daga ina ta fito ba da zo ta yi fafutukar neman lashe gasar La Liga, ba a ma san daga ina ta fito ba, ba ta da wani takamaiman dan wasa gwarzo da zaka gani a duniyar ƙwallo ko kuma ka ga wani jan wuya da suke da shi, amma a haka suka kai wasan ƙarshe, suka yi fafutuka, suka samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a wannan kakar. Yanzu suna cikin wannan gasa ƙwarai da gaske. Sun yi ƙoƙari shine kawai in an ba su ba wani dogon magana, amma Madrid ta lashe gasar La Liga, ta ci Super Cup na cikin gida, ta ci gasar cin kofin da zakaru duka ta lashe su, ga City ta ci gasar ajin Premier, Borussia Dortmund ma sun yi ƙoƙari, sun kai wasan ƙarshe, sun taka wuyan manya-manyan kungiyoyi sun suka gane kowa ya kawai ci normal kawai shikenan, duk wanda ya ci ya cancanta su ba a cikin su ƙwarai da gaske. Kai mu ajiye bayani a sharkutar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa dangane da wannan kyauta ta Ballon d'Or, mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako da muke da shi, alabashi sai kuma mu ɗora idan muka dawo. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago ƙwarai da gaske, a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan.
Kai ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalar koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan kai ban kwana da matsalar koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dama mun ce yau a Chelsea za mu dare domin mu gani shi yaya ne abin zai kasance musu a wannan kakar, bayan mun dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal a wato ranar Laraban da ta gabata ƙwarai da gaske. Yau Alhamis ranar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne. Ba mu da group ɗin WhatsApp na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Magoya bayan Chelsea mutum ɗaya muka sani, shugabansa Abubakar Umar ɗan Kanki, sauran duk sun gudu. Mun dai san Aliyaro wanda bamu san ina ya shiga ba kwanakin baya bayan. Akwai wanda muke magana da shi ma ban san wane ne ba. Bi har yau bai gaya min sunansa ba, amma ina buƙatar ilahirin magoya bayan Chelsea irin mutum 30 ɗin nan ko 20 su dage su fito don mu samu group na WhatsApp na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda za mu dinga karɓan bayanai muna gana da magoya ba daga lokaci zuwa lokaci, musamman idan sun murza wasanni kuma suka sha gwagwarmaya ko kuma aka casa su. Gaskiya ya kamata mu samu wannan ɓangare ƙwarai da gaske. Abubakar Umar ɗan Kanki, ka kwaso mutanen ka su fito. Sosai ma ko, dan gaskiya magoya bayan Chelsea kan muna ganin ƙarancin su, ba mu da su irin wanda zaka gani gamsassu ka ce waɗannan ilahirin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To mu dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda yanzu ya tabbata cewa dan wasa ko Palmer gajiya ne ke damunsa, kamar da rahotanni suke ƙara tabbatarwa. Ya gaji ne ƙwarai da gaske, amma zai da bayan daga a lokacin da za a da fafata wasanni ƙwarai da gaske, lokacin da jerin kungiyoyi za su shiga fagen daga, kuma zai tallafa Chelsea gasar ajin Premier, gasar cin kofin wato Conference League da ƙungiyar ta Chelsea ta tsinci kanta, musamman bayan ɗan dogon rawa da suka taka a ƙarshen kakar ta gabata suka tsinci kansu a wannan mataki bayan gwagwarmaya da suka yi. Bayani guda ɗaya shine Enzo Maresca ya shigo sansanin Chelsea a halin yanzu. Ko ni ban yi tsammanin kungiyarsa za ta fito ta fara nuna alamun cewa sun fahimci abin da mai horo sun ke ƙoƙarin yi da wuri haka ba gaskiya. Saboda magana ta gaskiya, Enzo Maresca ɗan waɗannan wasannin da ya samu na share fage ya yi ƙoƙari na ganin cewa ya isar da saƙonni wa 'yan wasansa, kuma 'yan wasan sun fara ɗaukan wannan saƙo a cikin kansu suna kai shi ga mataki na gaba. Ka kalli yadda Chelsea suke buga ƙwallo daga ɓangaren baya suna fito da shi tsakiyar fili yanzu kuwa. Tun da aka fara gasar ajin Premier ba mu ji wani bayani dangane da kuskure da suka tafka wajen fito da wannan ƙwallo daga baya ba. Hasali ma sai dai rawar da suka taka, musamman kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a mintuna 45 na biyun nan, inda suke ɗauko ƙwallo da wurwuri da zafi-zafi ake kai ta ga matakin gaba, saboda akwai maguda akwai mayu wanda suke irin wannan ƙoƙari. Kana da Noni Madueke, kana da wannan Pedro Neto da suka ci baro daga Wolves ɗin nan, ga Cole Palmer wanda ka san maye ne dama shi na gaskiya. To ai kana da 'yan wasan da za su baka sakamako a lokacin da kake buƙata kenan. Amma abin shine ka san ƙwallon kafa shi babu hanzari a cikinsa, ko da abin ya nuna da hanzari ma 'yan wasan suna ɗauka wani lokaci akwai wasannin da za a zo wanda za ka ga gwagwarmayan karar a fili na cora da sauransu. Shine damuwa. To tambayan a wannan mataki shine, shin 'yan wasan Chelsea suna da nagarta? Akwai 'yan wasa masu kyau wanda an ce su sun iya ƙwallo kuma don iyawansu aka sai su. Amma tambayan shine, shin tawagar Chelsea za ta iya kaiwa wannan matakin da take a kakan wasan da ta gabata? Ko a'a kana ganin za su dawo bahidi su kuma fuskanci ƙalubale kamar da suka a kakan da ta gabata, ba za ma su samu tikitin dangana gasar cin kofin Conference ɗin da suke ba a halin yanzu? Shine tambayar. Akwai 'yan wasa kan kamar da faɗa. Kuma matsalar shine kakan da ta gabata an yi waɗannan wasannin share fage a lokacin da ake fafata wasanni a kakan wasa ƙarƙashin jagorancin Pochettino. Sai da ya gano bakin zaren tukunne sai ta kan lamarin kafin ƙungiyar ta Chelsea ta fara ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta taka rawa kuma har ta kai ga matakin dangana gasar cin kofin Europa. Amma saboda tsiyar da United suka yi a wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya sa Chelsea ta tsinci kanta a wannan gasa na cin kofin Conference League. Magana ta gaskiya kenan. Idan aka tafi yanzu yaya kake gani? Matsalar shine dama dole game da na faɗa za a fuskanci wannan ƙalubale, amma idan aka nisa menene abin da za ka yi tsammani daga wannan tawaga na Chelsea? Ka san me?
Matsala na da Chelsea shine ko ban sanya abin zai kasance ba, amma na fi so in zuba ido akan yanayin yadda za su dinga ka sakamakon wasanni. Ana buƙatar sakamako, ka san ƙungiya ta yi nasara akai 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 ne. To Chelsea za ta iya wannan shine abin da nake so in gani. Dan ƙarshen kakan wasan da ta gabata, duk da ƙoƙarin da suke, akwai lokacin da suke dan fuskantar ƙalubale, duk da mayu suke fita. Dan ƙarshen kakan wasan Arsenal ne fa ta duke ta a kusan wata 3 zuwa 4 na ƙarshen kakan wasa kawai. Arsenal kuma da suka tashi dukan wa na kama suka musu biyar suka sha su. Billahi lazi. To abin da nake so in mai da hankali akai kenan in gani. Kaga yanzu sun kara da City, amma City bi kawai suka dan diga musu shikenan aka wuce wajen. Yawa in za su iya samun wannan sakamako akai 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 din, shikenan. Za su samu gurbi na kwanciyar hankali, gurbin da ya dace da su a saman teburin gasar ajin Premier, watakila jerin ƙungiyoyi biyar na farko ko huɗu na farko ma idan suka ƙara dagewa. Amma zan iya gaya maka yanzu Arsenal, City da Liverpool sun ci gurabe guda uku. Ɗaya ne kawai ya rage za a fafata tsakanin su Manchester United, su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea karan kanta da su Tottenham, duk su za su yi fafatuka. Amma na ga maka wannan gurabe guda uku na farkon, kamar yadda muka ni a kakan wasan da ta gabata, sai dai a samu sauyi kawai, wataƙila na gaba ya koma baya na baya da haka dai, amma su ne za su yi wannan fafutuka. Gaskiya zuwa yanzu abin da muka gani ƙwarai da gaske. Za mu zuba ido sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mu gani da lamarin zai kasance. Kuma na manta ban yi maganar Nicolas Jackson ba. Jackson ɗin nan na ga maka kai zai kar mutane wannan kakar, akwai wanda zuciyarsa sai ya buga. Wai manya, wai wannan dan wasan ke zuga, wai na dan wasan sa ne. Kashe ka bi. Billahi lazi zai kar ka murus zaka faɗi ka mutu saboda zuciyanka ya buga. Kana ga Enzo Maresca shi da kansa ya saka gwiwarsa ƙasa yana ihu saboda Nicolas Jackson ya hallaka shi. Billahi lazi Jackson asara kenan. Billahi kuma lambobinsa daga Villarreal din zuwa yanzu fa da ya je Chelsea kusan duk abu ɗaya ne. Ba wani bambanci. Ka gane cewar bai ma samu wani ci gaba ke. Yanda yake nan tintini da suka sayi shi haka yake. Sai ƙarin barin damammaki da yake, saboda irin damammakin da yake samu a yanzu a Chelsea bai samu irin sa gasassu a Villarreal wanda ake gasa kaza ana bashi ba. To matsalar Chelsea guda ɗaya kuma da za ta fuskanta shine wannan Nicolas Jackson ɗin gaskiya. Bari mu zuba ido kan lamarin mu gani da zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Shin Jackson zai ƙoƙari ne ko kuma zai ci gaba da jakanci sa a wannan mataki? Abubakar Umar 'yan kanki muna dakon ka da mutanen ka duka idan suka fito sai mu zo mu ga yadda lamarin zai kasance a wannan mataki. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Vinicius Junior ya ce a ƙwace tikitin ƙungiyar ƙwallon kafa ko in ce ƙasar Sifaniya ma baki ɗaya idan har ba su sauya dangane da wariyar launin fata da suke nuna ba, a ƙwace tikitin su ga baki ɗaya na karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya na shekara ta 2030. Tun da dama haɗaka ne da ƙasar Sifaniya ne, ƙasar Morocco da kuma ƙasar Portugal. Ka san duk kusan wuri ɗaya suke. Ni na san ƙasar Sifaniya da ƙasar Portugal kam ba wani nisa ba ne a tsakanin su ko kaɗan. Ƙasar Morocco ne dai, ƙasar Portugal ne ban san ya nisanta da ƙasar Morocco yake ba. Amma na san ƙasar Sifaniya ga lokacin da Cristiano yake Real Madrid, gwagwarmayarsa da Rafa Benitez daga ransa ya ɓaci kawai sai a ce maka ya tafi Morocco. Billahi lazi hankalinsa a kwance ma yake zuwa ya je sha iskan sai dawo. Kai mu ajiye wannan bayani na Vinicius Junior a gefe guda. Kazalika a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewa ƙungiyar fa ba ta da shirin yin wani cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Yawwa, akwai dai raunukan 'yan wasa, amma sun ce wannan raunuka ba shi zai sa su yi cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ba. Hasali ma hankalinsu ya fi karkata dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa babba na shekara ta 2025, inda a nan ne suke lissafin za su zo su inganta tawaga a wannan lokaci domin ganin cewa sun ci gaba da tunkaran wasanni. Kuma a wannan lokacin ma matasan 'yan wasa ƙanana aka ce ƙungiyar ta Chelsea za ta saya domin ganin ko ka ci Chelsea, Real Madrid za ta saya domin ganin cewa sun dora daga inda suka tsaya. Irin su Rodrigo nan dai, su Vinicius, su Federico Valverde da suka siya, su Kylian, ko da ke Mbappe babba ne ai, Mbappe sa'a na ne ba. Kaga ko babba ne a cikin irin ɗan wasan da suke saya idan ka tsaya ka kimanta ka lissafa su. Endrick za su ci gaba da siyowa. Yawa kawai shine bayanin, amma duk da haka akwai gogaggun mun sani yanzu irin su Valverde wani gogewa ke buƙata. Valverde shekararsa 20 kusan da bakwai ba. Ina ga 26 ke yanzu. To kaga ya nisa ko su Vini ma yanzu kan wani gogewa suke su a ƙwallo. Sun buga wasa 100 nawa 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 dukansu. Sun samu gogewa yanzu har sai su ne ma za su gwada wani yaro abin da bai sani ba. Kai mu ajiye sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki mu dangana Barcelona. A Barcelona dai an bayyana cewa yanzu ita ma ta watsar da maganar cefano manyan 'yan wasa. Ta mai da hankali ne na ganin yadda za a yi ta dinga cefano matasan 'yan wasa masu ƙananan shekaru daga yankin nahiyar Afirka, wanda ba za ta kashe wasu kuɗaɗe masu yawa ba, za ta samu 'yan wasan da suka iya ƙwallo. Har na fara kaɗa takalma na yani tunda na ga wannan labarin. Na fara buge takalma na in kaɗe su da kyau in shirya in koma fagen daga. In Allah ya da rabo sai ku ganni a birnin Barcelona kawai ni ma ana murza leda sai dai ɗaga muku hannu kawai.
Ga maka in saro ta Lewandowski ya dasa ta da kashi kenan. Tunda na ga har sun sayo ne ma Abdulaziz, wai wane ne suna yaron, wani ɗan ƙaramin yaro, na ga maka sun siyo shi. To yanzu hankalinsu sun manta da wannan kasuwa na yankin kudancin Amurka. Saboda wannan kasuwa na yankin kudancin Amurka kusan a iya cewar Madrid ta mamaye kasuwar. Kuma gashi da rashin rabo da suka tashi ɗauko ɗan wasa daga wannan kasuwa sai suka ci Bruno Victor Roque. To yanzu abin ya fita kansu gabaki ɗaya. Kuma suna ganin kamar Madrid da ta sai Endrick nan ya fi Roque, shi yasa suke ganin kamar gwanda su watsar da wannan kasuwan ko kuma su rage mai da hankali akan kasuwan ko su raba kafa yankin kudancin Amurka da kuma yankin nahiyar Afirka halin yanzu. In suka samu iri na sun huta, masanin raga kenan ina ga maka. Shi yasa nake saka namba 7 saboda Ronaldo ya ji ya ba na sha. Kai mu ajiye waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gefe guda. A wato sansanin ƙungiyar har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa a hukumance Barcelona ta ba da tabbacin cewa ɗan wasa Fermin Lopez zai yi jinya na makonni 3 sakamakon raunin da ya samu. Shi ma gajiya ne. Gajiya ne, a bar shi ya huta, a ƙara masa ya kai wata guda yana hutawa. Dan yanzu ko yana nan ma ko baya nan ba ma ganin bambanci saboda zaman bincike. Ya koma gida dan huta, ya sha iska, ya ci abinci, ya ya huta saboda ya murza wasanni a gasar cin kofin Olympics, ya je gasar cin kofin Euro an yi ta atisaye da shi, sai dawo kawai sai tunkari waɗannan wasanni a gasar cin kofin Olympics. Daga nan kuma bai fi hutun mako guda ba, ya kuma dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya ci gaba da atisayen shirin tunkaran wannan kakan wasan da muka kama. Idan ka dubi lissafin yadda ke a sansanin ƙungiyar ta Barcelona har yanzu kan maganar raunukan 'yan wasa, Gavi ana sa ran cewar watan Oktoba ko farkon watan Nuwamba shine lokacin da ɗan wasan zai dawo, lokacin da ya cika shekara guda kenan da samun wannan rauni ƙwarai da gaske. Kai, yanzu har Gavi ya shekara guda da wannan raunin nasa ba. Kai, raunin nasa ma yana da muni ne, aka ga tuntuni su Militao kan suka dawo. Billahi lazi raunin nasa yana da muni ne shi kan ma shi yasa, amma za mu zuba ido mu gani. Amma duk da haka fa sai kun ƙara masa lokaci. Ya samu ƙarin lokaci, ya kammala murmurewa a filin wasa, ya kuma samu ya dawo kan ganiyarsa na Murzalida kafin ku tsammanin zai dinga muku wannan guje-guje da tsalle-tsalle da tashi faɗin. Na ga Pedri yana cewa lokacin da ya samu rauni a gasar cin kofin Euro da ya ji gwiwarsa tana zafi, abin da ya fara faɗo masa shine Gavi, yana tunanin irin raunin sai samu. A hab, wannan raunin ba raunin wasa ba ne ba. In ga mutum ya samu wannan raunin, lallazi yayi wani abu ne na musamman da zai sa shi ya samu wannan rauni. Kaga duk wannan bayanin raunukan da ake kasan Fermin Lopez ya samu rauni a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya, amma hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ba za ta biya Barcelona ba saboda raunin nasa ba zai kai kwana 28 yana jinya ba. To in dai ba zai kai kwana 28 ba, ya zama da cewa babu kuɗin da ƙungiyar za ta karɓa ƙwarai da gaske. Amma har yanzu ba a biya kuɗin ɗan wasa Pedri na raunin da ya samu a gasar Euro ba. Suna tsammanin cewar za a biya su fan euro 308 shine kuɗin da za a biya na raunin ɗan wasa Pedri a sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Kazalika babu wani bayani har yanzu ma da ya fito na cewar ƙungiyar ta karɓi kuɗaɗenta dangane da maganar raunin ɗan wasa wato Ronald Araujo kenan na ƙungiyar ta Barcelona ne samu a gasar cin kofin Copa America, da kuma ɗan wasa Gavi na ƙungiyar ta Barcelona wanda yanzu shekara guda kenan. Ina ga suna jira ya kammala murmurewa ne dan a cika lissafin cikakken gabaki ɗaya sai a ɗauki kuɗaɗen a danka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A Barcelona har yanzu sun gabatar da sabon rigar su wanda zai kasance riga na uku da ƙungiyar za ta sanya a wannan kakan wasan. Riga ne mai kyau, bakin riga ne kamar da kake gani ƙwarai da gaske, amma an bayyana cewa a wannan kakan babu wata ƙungiya da ta sake wata riga mai tsada kamar yadda Barcelona ta sake wannan riga. Wannan ita ce rigar da tafi kowace riga tsada a wannan kakan wasan da muka shiga. Dan rigan ana sayar da ita euro 114 ne a wato shafin ƙungiyar ta Barcelona a hukumance. Euro 114 suke sayar da riga a shafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To kaji riga ta yi kuɗi, amma ta ci kuɗin ta, rigan ta yi kyau ai. Ta yi kyau ko shakka babu. In dai har ka je zaka sayi wannan rigan kam tabbas zaka kar kuɗi. Yanzu euro fa a Najeriya, na gaya maka, a naira Najeriya aka kimanta euro ya kai kusan naira 1,700 naka. In dai ba wai ya canja ba ne daga lokacin da na gani zuwa yanzu, zai kai, in bai kai 2,000 ba ma kenan. Kaga in ya kai 2,000 nawa kenan? Ana maganar euro 100, haba mallam. An sha kwana, ana maganar kusan 200,000 ne ba da kusan nawa dan bala'in nan guda ɗaya da yawa. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a gefe guda mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda tabbas a halin yanzu hankalinta yana kan maganar inganta kontragi tare da sabunta kontragi ɗan wasa daban-daban. A sansanin Liverpool ƙwarai da gaske an bayyana cewa a wannan mataki ƙungiyar ta shirya domin ta shiga tattaunawa tare da ɗan wasa Muhammad Salah don a bashi sabon kontragi.
Mo Salah yana buƙatar sabon contract, a bashi sabon contract a zauna lafiya. Shi ma Luis Diaz an bayyana cewa sun shirya domin ganin cewa sun shiga tattauna da shi wajen ganin cewa an sabunta masa contract sa. Suna ƙoƙarin yaudaran kansu ne fa. Kuna maganar Salah shi kadai saboda shi ma ya fito ya borin cewa zai tafi. Kuna mantawa da Virgil van Dijk, kuna mantawa da Trent Alexander-Arnold. Allah, ana tafiya ana tafiya za a yi kamar a haka Madrid za su ɗauki Trent Alexander-Arnold nan. Kar su yi abin da ya dace su gani, Allah za su sha mamaki. Alƙasim, a ranar da za ku sha gagarumin mamaki na ga maka. A sansanin ƙungiyar ta Liverpool har yanzu an bayyana cewa dai duk da rawar da Ryan Gravenberch ya taka a wannan kakar, har yanzu Liverpool tana sanya idanta kan ɗan wasa Martin Zubimendi, saboda Martin Zubimendi har yanzu bai sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ba. Babu sabon kontragi, shi yasa suke lissafin cewa bari kawai su nazari tare da komawa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa don su ɗauki wannan ɗan wasa. Kuma Martin Zubimendi ya ce shi ba wanda ya saka masa mazan lamba ba, shi kaɗan sa yanke hukuncin cewa yana son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ko ce yana son zama a Real Sociedad, baya so ya koma Liverpool. Kai mu ajiye bayanin Liverpool a gefe guda. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray, ka san ba kulle kasuwar musanyar 'yan wasa na yankin ƙasar Turkiya ba har yanzu. To Galatasaray an bayyana cewa tana kallon ɗan wasa Enrique Carlos Casemiro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Casemiro na cikin jadawalin 'yan wasan da suke nazarin ɗaukar ɗan wasan tsakiya, amma an bayyana cewa idan ka ga United ta sallamar da Casemiro yanzu, to sai dai idan har ta karɓi tayin da ya gamsar da ita. Kuma ɗan wasan albashinsa shine abin da yake ka tasgaro dangane da wannan yarjejeniya, duba da cewa yana da sauran shekaru 2 ma a cikin kontraginsa a sansanin Manchester United. Casemiro an ce zama yake so, shi yana so ya zauna ne ya yaƙi da gaske don ya samu gurbinsa na murzali da a cikin sansanin ƙungiyar. Yanzu dai idan ka tare 'yan Manchester United ma ka ce musu Casemiro ko kuma Galatasaray, za su ce maka tafi Galatasaray saboda iskancin da ya musu akarawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Gasassun kaji guda biyu ya bayar wanda Luis Diaz ya cinye su shi kaɗansa. Bai ma ba kowa ba, shi kaɗai ya cinye waɗannan gajin. To, na ga matansa kuma da safe ranar Litinin da shi ta wallafa hotunan kofuna da Casemiro lashe a tarihinsa na taka wasanni. Wannan dai duk ba shi canja cewa Casemiro ya yi tsiya ba. Kawai shine duk da Ten Hag da laifinsa, amma dai Casemiro shi ma ya nasa. Yau ya yi nasa shi ma, kawai bayanin kina. Yanzu haka ina gaya maka wata mai zuwa shine zai kasance wata da Ten Hag zai ci gaba da fuskantar ƙalubale. Nan da wata gada daga hutun wasannin ƙasashe zuwa a tafi wani ba, a nan kam idan sakamako bai canja ba, ya kamata idan an tafi hutun wasannin ƙasashe na gaba a sallami Ten Hag ne. Maganar gaskiya kenan, saboda idan ya zauna zuwa ƙarshen shekarar nan, Allah shi kenan kakan wasan ta ƙare. Daga nan kam abubuwa da yawa sun riga sun tafi, an musu nisa, an tafi an tafi kawai shi kenan. Dan bayani guda ɗaya wannan matakin, an ce a Manchester United babu wani hanzari a cikin lissafin su, ba kuma maganan yanke hukunci cikin hanzari, saboda lokacin da suka zo musamman su Sir Jim Ratcliffe da mutanensa sun yi lissafin cewa Erik ten Hag bai samu lokaci yayi aiki da mutane wanda suka san harkar ƙwallon kafa a Manchester United kuma aka shirya wani abu na musamman da ake ƙoƙarin yi tare da shi ba, shi yasa suke masa uzuri yanzu. Yawa na ganin cewar ya samu wannan ƙarin lokaci, kuma uzurin farko ma da aka bashi kenan a tattaunan da suka na cewar ya cancanci a bashi dama, kamar yadda muka yi ta kira a masa adalci shine da mun dama, kuma an masa wannan adalci na a bashi dama ya aiki tare da waɗannan mutanen, amma dai ya zuwa yanzu gaskiya ya bula mana ƙasa ido, maganar gaskiya kenan. Duk da haka United an bayyana cewar babu wannan hanzari a cikin lissafin su, amma suna lissafin cewar babu yanda za a yi wasanni su ci gaba da shan kayi a cikin su ba a samun sakamako, kuma su bar Erik ten Hag ya zauna ci gaba da horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, dan sun ba shi dukkan abin da yake buƙata a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da ta kammala a daidai wannan lokaci. An saya bar 'yan ƙwallo. Yawwa, yanzu lokacin da za a bashi kawai shine a gani shin waɗannan 'yan ƙwallon da ya siya zai iya ka abin da ake so ko kuma ba zai yi ba. Mazraoui dai mun gashi ga ya taka rawa, amma shi kaɗai bai isa ba. De Ligt ma ya iya ƙoƙarin sa gaskiya. Ugarte dai yanzu daga an dawo za mu gani, kuma shi kuma akwai matsin lamba a kansa. Kuma United a wasanni guda huɗu da za ta buga na gaba a gasar Premier, uku daga cikinsu a wajen gida za ta fafata su. Wasanni ne masu ɗumi. Yawa, su Oliver Glasner ne, mu dai muna nan, duk abin da ya faru za mu zo mu faɗa. In na dariya ne mu yi, in na kuka ne mu taya su, in na tausayi ne mu tausaya musu. Iyakacin abin da za mu yi kenan. In kuma za mu kora manya Chelsea ne ma ji haɗu da Nicolas Jackson sai ya bi shi. Hankalinsa a kwance. Ko Maharazu ne za mu ɗauka mu haɗa su uku. Yawa, in ma aibi ne za mu ɗauka dai mu bawa yayansa Buhari Lawan ya tafi da shi Real Madrid, da ma asirinsa ya rufu, duk da Madrid ɗin ma dai yanzu kwan gaba kwan bani. Bari za mu tattauna da 'yan Barcelona mu ga yadda za a buɗe kasuwa. Ai musanyar magoya baya. Kaga Habib Ketu ba ruwansa da Allah ya rufa mai asiri sai ya raba kafa. Yace to ga United Ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kaga Barcelona bakwai suke ci, Manchester kuma fa sai dai a ci su bakwai, na ga maka billahi lafi. To Christopher Vivell, wanda ya taka rawa ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da ta kammala Manchester United, ya kasa sakamako, musamman cefano matasan 'yan wasan nan, kuma ya kasa a lokacin da ake buƙata. Su Lenin Yaron nan da aka saya, su wato menene sunansa, wannan matashin ɗan wasan da aka siyo daga Arsenal, Chido Obi Martin da aka saya, su wannan Seko Konan da aka cefano da ƙasar Mali, duka wannan mutumi Christopher Vivell shine yayi nazari tare da kawo su cikin sansanin Manchester United. Dan shi an yadda da kwanyansa, an yadda da iliminsa idan aka zo ga magana ɗebo matasan 'yan wasa a duniyar ƙwallo su zo su taka rawar gani wa wata ƙungiya. Ka san suwa da suwa ya kwaso kuwa ya kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig? Erling Braut Haaland, tun yana ɗan ƙarami ya ɗauke shi daga ƙungiyarsa a ƙasar Norway ya kai shi ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Salzburg. Dayot Upamecano, Benjamin Sesko, Karim Adeyemi, duk shi ya zaɓo su ya dangana da su ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig da Salzburg, ya kuma saka su a cikin wannan lissafin. To kaga ai nagartansa ya kai a bashi wannan, a bashi dama ya ci gaba da aiki, dan na ga zai zauna har watan Fabrairu na zaman wani ɗan lokaci, daga nan kuma zai sanya hannu akan contract dindindin domin ya ci gaba da tallafawa kowa mai horaswa da su Radcliffe ɗin da Umar Barada da Dan Ashworth ƙwarai da gaske na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kai, a wannan mataki na dasa aya ne ba bari je sha iska. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing on the channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.